Barkanmu da sake kasancewa da ku masu kallo. Kamar yadda kuka sani, muna nan tare da Fa'iza da Malam Ali a cikin shirin Bakon Habib, wanda ni Alhassan Abubakar Sadiq nake gabatarwa. Kada ku manta, mun tsaya inda Fa'iza ta ƙalubalance mu akan kyautar da muka baiwa Malam Ali akan a sa gasa a kanta. To yanzu kuma za mu sa gasa akan wannan kyauta. Fa'iza da Malam Ali, na duba yanayin shaƙuwarku da yanayin friendship ɗinku, shine na yi amfani da wannan dama na sa gasa. Akan zan tambaye ka abubuwa game da Fa'iza, haka ita ma Fa'iza zan tambaye ta abubuwa game da Malam Ali. Masu kallo, da fatan kun shirya, ku matso da Habib Yogurt ɗinku kusa, ku yi haka. Ina nufin ku ringa sha, sannan kuma ku lura da tambayoyin da za mu musu. Ni Alhassan Abubakar Sadiq nake cewa mu kasance da ku a cikin shirin. Fa'iza da Malam Ali, da fatan kun shirya. Malam Ali, shekarun Fa'iza nawa?
Shekarunta 25. Za ta yi 25, roughly 25.
Okay. Fa'iza, wani primary school Malam Ali yayi?
Ɗan Jaki Primary.
Dan me? Dan jaki. Sai da rage ta ma raina ma ka ni na ki ce na yan jaki.
Oh, Malam Ali, wani primary school Fa'iza ta yi?
Kai. Aka gani ya rage ba wani ba ba ta ma yi primary ba, ba abin da ke ganewa. Ba ta yi primary ba. Ai ba ta yi makaranta ba.
Wannan shekara Malam Ali ya fara fitowa a cikin fim, kuma da wani fim ya fara?
Da Hamdiya ya fara.
Kambu. Mai ta ce?
2019 kuma da Hamdiya ya fara. Okay. Wani abu, Fa'iza, wani abu Malam Ali ya taɓa miki wanda ya burge ki?
Gaskiya abin da Malam Ali ya burge ni, in na tuna shi ko fushi nake yi, yana sa ni in ji farin ciki, in yi nishaɗi. Wani abin ba komai ba ne, shine wata rana mun ɗan samu matsala, ka san yadda muke da shi kamar Tom and Jerry. Mun samu matsala da ya fuskanci lallai cewa shi ya ɓata mai rai. Sai zai yana bani haƙuri. Ina ta masifa ko jiya da zan yi sai na ga Habib. So wannan abin sai ya sa na ji irin kamar ma bai min wani abu ba. Kuma na yafe mai har yanzu, ba dalilin da yasa nake kan yafe mai duk abin da ya min kenan.
Kai fa Malam Ali, wani abu ka taɓa yi, wani abu Fa'iza ta taɓa yi ta burge ka?
To, eto, abin da Fa'iza ta yi ta taɓa burge ni shine, ni ma dai kusan hakan ne, akwai lokacin da like ta fuskanci cewa ina cikin damuwa, bana cikin nishaɗi, so tana so ta faranta min da sauransu. A lokacin sai na ga sai ta ɗauke ni ta ce min tana da surprise za ta mun. So sai ta ɗauke ni ta kai ni gurin akwai shago ko in ce office na Habib Yogurt, ta je ta ce in zaɓi duk abin da nake so. To a cikin na ɗauki Habib Yogurt da sauran abubuwan da suke siyarwa. So wannan abin, thank you. Yeah, shine dai abin da zan iya cewa so far na tuna wanda ta burge ni. And thank you once again. A da wannan ma abin da na faɗa yanzu gaskiya, saboda abin ya ƙara burge ni da na tuna shi yanzu. Akwai surprise da nake so zan yi miki, amma sai kin rufe idonki. Ki rufe idonki mana, akwai surprise da zan miki. Kyauta ce ta ban mamaki da zan yi miki.
Ka tabbatar?
I'm very sure.
To Allah ya sa ta alkhairi.
Kafa ki buɗe fa, har sai na ƙirga uku. Jama'a, ni na fice.
To ina ƙirga har 10 ma wallahi.
Barkanmu da dawowa masu kallo, yanzu za mu je gadan-gadan kan shirinmu na Bakon Habib. To, har yanzu muna nan tare da Fa'iza, duk da abokinta ya ɗauki kyautar nan ya gudu. Amma yanzu za mu je kan shirinmu na Bakon Habib. Sannan kuma Za mu ba wa Fa'iza nata kyautan, sannan kuma za mu ba ta yogurt ta sha ita ma a nan. Masu kallo, da fatan za ku biyo mu cikin shirin. Fa'iza, tambaya ta farko, za mu so mu ji takaitaccen tarihinki.
To, takaitaccen tarihi na shine an haife ni garin Abuja, na yi makaranta na garin Abuja. Daga baya na dawo Kano dalilin sana'a. Wannan shine tarihi na a taƙaice.
Ok, Fa'iza, da wani fim kika fara?
Wani fim ne na Rabi'u The King mai suna Galaba.
Ok, wane jarumi kika fi so a haɗa ku fim tare?
Gaskiya ni kowane jarumi ina son haɗa ni fim da shi. Har wanda ban ma taɓa yin fim da su ba, ina son haɗa ni fim da su.
Ok, me burinki a rayuwa?
To, burina dai bai wuce a ce ka kai matakin da ya ake sauran jaruman da suka gabata. Ka kai wannan matakin ba. Sai abu na biyu shine ina so idan har Allah ya ara min lokaci ya ban dama, ina son kamar taimakon marayu irin maƙabarta naƙasassu haka. Ina da wannan burin gaskiya a cikin raina saboda suna bala'in ban tausayi a kowane lokaci. Ba wai su kaɗai ba, ko irin wanda ba wai su kaɗai ba, ko irin wanda bai da ƙarfi na gani haka nan hanya, wallahi ina tafiya yana sani kuka. So ina da burin Ubangiji Allah ya bani dama ya ara min lokaci. Insha Allahu ina da burin yin kyautata ma wa'innan bayin Allah.
Wane abu kika fi tsana, sannan kuma wane abu kika fi so?
Abin da na fi tsana shine ƙarya, yaudara, cin amana. Na tsani wannan abun. Sannan ina son gaskiya. Ina son mutum mai addini sosai. Sannan ina son babana. Ina son babana fiye da komai, fiye da kowa a duniya.
Me saƙonki ga masu kallo?
Saƙona ga 'yan kallo shine ina son su, ina alfahari da su. Sannan don Allah kar su dinga kallon wannan fuska a matsayin fuskar Fa'iza koyaushe. A'a, ku ɗauka cewa ba wai Sajida ce wannan. Fa'iza tana alfawa, wannan Sajida ce, character ce wancan, ba haka halina yake a gaske ba. Ko da yake dai yawanci irin faɗa ko shagwaɓa ko kishi gaskiya ina da shi a zahiri, amma dai ba duka ba ne ba halina.
Ok, yanzu Fa'iza, za mu baki Habib Yogurt ki sha ki faɗi mana ya kika ji, sannan kuma za mu baki wanda za ki tafi da shi gida. Ga Habib Yogurt.
Oh my God. Ba ma sai na yi amfani da cokali ba saboda a bala'in matsa nake. Ina zuwa da Allah minti 2. Gaskiya 'yan kallo, duk wanda ya bar Habib Yogurt, ya bar nono mai kyau. Ka san me yake ƙara burge ni a ciki? Wallahi shi ne ke ƙara burge ni. Kuma ka ce ko ina ana samun shi?
Ko ina ana samun shi a faɗin Najeriya.
Masu kallon mu, abin burgewa a nan shine Habib Yogurt yana nan a duk faɗin Najeriya. Yana nan a Kano, Kaduna, Zaria kam gida ce, Sokoto, Zamfara, Gusau, Kebbi, Abuja, kai duk ko ina a arewacin Najeriya. Kada ku sake a baku labari. Siyan nagari mai da kuɗi gida.
A nan muka kawo ƙarshen shirin Baƙon Habib. Ni naku Alhassan Abubakar Sadiq, a madadin Arewa Entertainment and Media Concept da kuma 'yan bayan fage wanda suke ɗaukan wannan shirin, nake cewa mu haɗu a shiri na gaba. Baƙon